الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون، ومن يفعل ذلك يلقى أثاما، يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا، إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات، وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ورضي الله تعالى عن السلف الصالحين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. أما بعد، ‘yan uwa masu sauran mu a ko'ina, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan yammaci na wunin Litani, 5 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara ta 1444, daidai da 28 ga watan uku shekara ta 2023 miladiya, inda muna wannan haraba ta masallacin Sabana Bank, titin Ahmadu Bello Way, Sokoto, don gabatar da karatu Alkur'ani mai girma da fassarawa gwargwadon fahimta. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana kyakkyawan fahimta da bayani da kuma aiki kyakkyawa da kyakkyawan ƙarshe. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka ma duk masu ɗawainiya akan wannan aiki na da'awa da kuma masu ba da gudunmawa, har da masu ɗaukan nauyin sawa a kafafen sadarwa. Allah ya saka ya sa cikin mizani. Muna cikin suratul Nahal. Mun kwana aya ta 91, za mu tashi ta 92 insha Allah. Wala takunu kallati naqadat ghazlaha.
ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا تتخذون أيمانكم دخلا تتخذون أيمانكم دخلا بينكم أن تكون أمة هي أربى من أمة، إنما يبلوكم الله به وليبينن لكم يوم القيامة ما كنتم فيه تختلفون.
Bayan Allah ya yi umarni da cika alkawali, wa aufu bi ahdillahi idza ahadtum, ku cika alkawalin Allah in kun kulla. Wala tanqudul aymana ba'da tawkidiha, kar ku warware alƙawalla da kuka yi ko rantsi da kuka yi bayan ƙarfafa su da kuka yi. Ƙarfafa rantsuwa yana kasancewa da maimaita ta, kauce wallahi, tallahi, billahi, ko billahi allazi la ilaha illa huwa, kaza zan yi ko ba zan yi kaza ba. Kaka walwale alƙawalin nan. Wa qad ja'altumullaha alaikum kafila, kuma kun riga alhali kun sanya Allah ya zama mai shaida a kanku ga abin nan da kuka faɗa ko kuka rantse a kansa. Inna Allah ya'lamu ma taf'alun, lalle Allah yana sanin duk abin da kuke aikatawa. Sai ce wala takunu, kada kuma ku kasance kallati naqadat gazlaha, kamar wata wadda ta warware saƙarta, min ba'di quwwatin, min ba'di quwwatin, bayan ƙarfin saƙa. Wato wata wadda ta yi saƙa sai da ta gama saƙa ta kai ta abin nan, saƙa za mu ce ko saɓi, saɓi kenan, eh, wato saɓin zare wanda ake da magurji, a samu kaɗa a yi saɓinta a hitar da zare. Ba akwai gulu ba, akwai mazari ba. Malam mai ilgami ya ce taffa. Wato to idan aka yi shiga mazarin nan da ake laulaye zaren a yi zugu ɗin shi, to kaga shi ne Allah yake ba da misali ga masu walwala alkawali. Ya ce kada ku zama kamar wata mata wadda sai ta yi saɓi, ta yi wannan, ta saba zarinta, ta cika wannan mazarin nata da shi, ta yi zugu, sai kuma ta dawo ta kama warware shi, ta kama warware shi, ya koma aikin banza. Al-Imam Suddi, Abdullahi bin Kasir ya ce da Imam Suddi, hadhihi imra'atun kharqa, wata wawuyan mata ce, kanat bi Makka, wadda ta kasance a Makka a wancan zamani. Kullama gazalat shay'an naqadathu ba'da ibrami, duk lokacin da ta yi sai abin nan saɓi, ta laulaya zarenta, ta haɗa shi, sai kuma ta dawo ta warware shi bayan ya haɗu. To shine Allah ya ce kada ku yi kama da ita, domin wannan ya zan babu ci gaba, wato a je gaba a dawo baya. Wannan yana nuna cewa saba alkawali yana mai da mutane baya, yana sa su rasa ci gaba a duniyarsu da lahirarsu. Wa qala Mujahid, shi ko Imam Mujahid ya faɗa, wa Qatada, da Imam Qatada, da Ibnu Zaid, hadha masalun liman naqada ahadahu ba'da tawkidi. Wannan misali ne kai tsaye ga wanda ya warware alkawalinsa bayan ya ƙulla shi, an zauna, an faɗa, an amince, ƙila ma har an rubuta, sai kuma mutum ya zo ya warware haka kawai don son zuciya, don biyan buƙatar shi. Wa hadha alqawlu arjahu wa azhar. Al-imam Ibn Kasir Abul Fida yake cewa wannan shine mafi rinjaye. Ko da akwai wata mace wuya da ke haka a Makka, to a ɗauke shi misali ne ga duk wanda ke yin alkawali yana warwarewa. Wala takunu kallati naqadat gazlaha min ba'di quwwatin ankasa. Sai Allah ya ce bayan zaren nata ya haɗu ya ƙullu, sai ta warware shi ankasa, wato abin warwarewa, minan nakas, game da ya ce faman nakasa fa inna ma yankusu ala nafsi.
فإنما ينكث على نفسه.
Wato ya hatamilu an yakuna isma masdar, wannan ankasa yana iya ɗaukar ismu masdarin ne, sai a ce min ba'di quwwatin ankasa bi ma'ana anqada, wato bayan zaren yayi ƙarfi sai ta walwale shi ya zama abun walwalewa, ko kuma ya zama khabaru kana ne, wala takunu ankasa min ba'di quwwatin.
Sai ya zama shine khabaru kana din. Wala takunu, kaga addamir alwawul jama'a, wawul jama'a shine ismu kana, sai ya zama ankasa shine khabaru kana. To kada ku zama ankasan, masu warware alkawali, min ba'di quwwa, bayan yayi ƙarfi. To kowanne yana nuna dai hani da Allah yake yi daga warware alkawalin da aka riga aka kulla. Don haka abinda duk ka san ba za ka cika ba, to kada ka ɗauka, shikenan sai ka zauna lafiya. Allah ya siffanta, sai kawo jumla wadda ke siffanta halin walwala alkawali, ya ce tattakhizuna aymanakum, sai ya zama kuna riƙon rantsuwoyin da kuke yi, dakhala, yaudara, bainakum, tsakaninku. Idan kuna warware alkawali bayan kun ƙulla shi yayi ƙarfi, ila ma an hada da rantsuwa, ila ma an yi rubutu, to zai zama kuna yaudarar junanku, kuna ma juna alkawalin yaudara. Don haka masu yin haka nan za su shiga cikin rashin zaman lafiya da rashin ci gaba a duniya, sannan kuma wurin Allah akwai fushin Allah a kansu. Allah shi kare mu. An takuna ummatun hiya arba min umma, domin wata al'umma ta kasance ita ce tafi yawa daga wata al'umma. Wato kuna warware alƙawalin da kuka yi ta hanyar yaudara don kun samu wasu jama'a da suka fi wa'ancan jama'a da kuka yi alƙawali da su yawa. Wato su Larabawa sun kasance a zamanin jahiliya, da yake ba a zaman lafiya, ana yaƙe-yaƙe, to duk mai ƙaramin ƙarfi, waɗanda ba su da yawa, sai su nemi wasu jama'an da suka fi su yawa, sai su ƙulla alƙawalin zama ƙawancen yaƙi da su, taimakon juna. Idan an kawo musu hari daga wani wuri, to wa'yancan da suka ƙulla alƙawali da su sun zama abokan ƙawance na yaƙi, za su kawo musu taimako, su kawo musu ɗauki. Su kuma 'yan wa'yancan ta taso, sai su je su kai musu ɗauki. To sai Allah yake ba da bayanin cewa sai ya zama bayan kun ƙulla alƙawali da wasu jama'a cewa su ne abokan taimakon juna tsakaninku da su, sai ku ga wasu jama'a da suka hisu yawa, suka hisu kayan yaƙi, sai ku walwale ma wayannan alƙawali, sai ku koma ga wayancan, har ku haɗa kai da su kuma ku zo ku yaƙi wayannan da kuke da tsohon alƙawali da su. To shine an takuna ummatun hiya arba min umma, saboda wata jama'a ta kasance ta hi wata jama'a yawa. Kamar misali a zamanin da muke ciki yau a na siyasa, sai ka ƙulla alƙawali da wani fati, kai da jama'anka, ko kuma ku haɗa ƙarfi da wasu akan za ku yi tahiya guda. Sai daga baya sai ku ga wa'yansu kuma wani ɓangare sun taso, cikinsu akwai ƙarfi, suke da kuɗi, suke da kaza, suke da kaza, sai ku walwale ma wayancan alƙawali, ku koma ga wayancan ku zaɓe su. An takuna ummatun hiya arba min umma. Kana tare da wancan fati, sai kaga wani fati ya taso ana yayin shi, sai ka walwale dan kaga wannan yahi wancan jama'a. Shikenan, shine dalilin da yasa zaka walwale alƙawalinka da kai da wayancan. Saboda haka a daina ɗaukan alƙawali abin wasa, ko da harakar kasuwanci, ko da harakar siyasa, ko da harakar menene, duk wani abin da ake yi na jama'a, kuka ƙulla alƙawali ko ka ƙulla alƙawali da wasu ko da wani, dan kaga wani wanda ya fi shi, kakka saba ma wannan, tsaya akan wannan. Ko kuma harakan neman aure ne, ka je ka nemi aure wani gida, an yarda da kai, an amince, shikenan sai ka gaɗe wani mai kuɗi. An takuna ummatun hiya arba min umma, ga ɗaya honorable kuma ta taso, sai kai sai ka walwale. Ko kuma kai uban ɗiyan ko ita yarinyar, an riga an samu daidaito da wanda ke neman ta, ana shirin aure, sai wani ya zo mai ƙarfi, ɗan gidan wane ko shi ma wane ne, sai ya nuna kuɗi, shikenan sai a warware da shi, a ce wancan ya kama kanshi, mu kan muna ganin arziki, ai ba mu koma ga tsiya. Wai cika alƙawalin kuma shine tsiya. To Allah subhanahu wataala ce kakwai haka nan. Allah ya ce inna ma yablukumullahu bi, Allah fa yana jaraba ku ne da wannan. Allah na jaraba ku da wannan me alƙawalin da kuka yi. Sa'id bin Jubair ya ce ya'ani bil kasra, yana jaraba ku da yawan nan ne. Wato in mai kuɗi ne ya taso, shi yasa ka zaka saba alƙawali ka koma gare shi, to wannan hu mai kuɗin da Allah ya kawo ma jaraba ka ne yake yi. Idan mai mulki ne ya shigo Neman ɗiyarku, sai kuna son ku dakatar da ba wanda kuka yi ma alkawali matsayin shi na talaka, alhali yana da abin da yake yi, kun yarda da shi da lokacin da ba ku ga wannan ba. To wannan da Allah ya kawo daga baya jaraba ku ne yake yi. Kun mu duba da kyau a cikin rayuwa, da yawa in kai alkawali sai Allah ya jaraba ka. Za ka yi alkawalin za ka ba wani kaza, sai a kawo wani sanadi wanda zai zama jarabawa don Allah ya gani za ka cika alkawali ka haƙura da wannan abin da ka gani mai ɗaukar hankali, ko za ka saba. An daɗe yarinya na nan ba mai so, kowa ya ƙyale, sai da wani bawan Allah ya zo aka amince da shi. Kawai ana cikin shirye-shirye, komi ya yi, an daidaice, an daddale, sai wani mai kuɗi ya taso. To jaraba ka ake yi dai a gani za ka cika alkawali ko ba cika alkawali. Cika alkawalin nan jama'a ibada ce, kuma don Allah ake yin shi, kuma umarnin Allah ne ya ce a cika. Ya ce la imana, maza Allah ya ce la imana liman la amanata lahu wala dina liman la ahada la. Babu addini, babu imani ga wanda bai da riƙon amana. Wal iyazu billah, aiko marasa imani suna da yawa. Babu addini ga wanda bai cika alkawali. Kuma ya ce ayatul munafiki maza thalathun, alamomin munafiki guda uku ne. Daga ciki sai ce wa iza ahada, wa iza ahada gadar. Wato cikin alamomin munafiki, iza haddasa kazaba, wa iza wa'ada akhlafa, wa iza atumina khana. Idan zai yi magana sai ya ƙarya. Wannan alamar munafici ne, annifaqul asgar. Sannan kuma idan ya alƙawali ya saba, wannan alamar munafici ne. Sannan kuma idan aka yi amana da shi ya ci amana. An ba shi auren kuma sai ya zo daga baya auro wata, sai ya walakantar da wannan. Ya auro ɗiyan mai kuɗi sai ya walakantar da ɗiyar talaka. Ana samun wannan ko ba a samu? Da yawa ana samu. Saboda haka mutum bai zama mai imani na gaskiya. Ba imani aka kore duka ba, kammala imani aka kore ya zama ingantacce. Akwai raunin imani ga wanda bai cika alkawali. Akwai raunin imani da addini ga wanda bai tsaron amana. Wadda dukka aura an baka ita ne amana, ka ji tsoron Allah ka mutunta ta, ko da ka samu wata ɗaukaka daga baya, kana ganin ka kai wani matakin da ya fi matsayinta, ka tuna da alkawalin da kuka yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna husnal ahadi min al iman. Wato tsare tsohon alkawali, riƙe tsohuwar soyayya yana daga cikin imani. Lokacin da ya wannan hadisin ya kasance ne yana kyautata mu abokan tsohuwar matar shi da har ta rasu, Ummuna Khadija. Idan abokiyarta ta zo gidan shi sai ya ciro mayahin shi ya shimfiɗa mata, ya girmama ta. Yakan yanka rago ko wani abun yankawa dabba sai ya rabe ma abokanta bayan ba ta da rai. Shine matan shi na kishi, su Ummuna Aisha suka ce wai wani irin abu ne kake yi? Allah ya riga ya canza maka wadda ta fita waccan tsohuwa kuma ta mutu, kuma ka zo kana ta hankalinka na can. Sai ce wallahi Allah bai canza ba wadda ta hita ba. Allah ya bani ɗiya da ita, bai azurta ni da haihuwa da kowa ba in ba ita ba. A ita mai magana ko bata haihu ba, kaga ai mata gora ko. Yake cewa kuma Allah mutane sun walakanta ne ta taimakin da dukiyarta, yayi ta kawo falalarta. Kuma ya ce inna husnal ahadi min al iman. Ai tsare tsohuwar alaka, tsare amana tsohuwar alaka, tsohuwar soyayya, asalin yadda aka taso, wanda duk kuka taso tare da shi, kuna abin arziki da shi cikin addini ko cikin harkar duniya, ku tsare mai mutuncin shi ko da an samu wani canji. Tsare wannan tsohuwar amana, tsohon alkawalin yana daga cikin imani. Mutum ne kila ya taba jagoranta ku a tafiyar ku ta addini, a tafiyar irin ƙungiyar addini da ake haka, ko wani kwamiti ya yi riƙe muku wannan alkawali, an daɗe ana gwagwarmaya da shi yana taimakawa, ko wani malami ne ya daɗe yana karantarwa, to don wasu ɗalibai sun taso sun fi shi fahimta, sun fi shi hazaƙa, ko an samu canjin shugaba ya zo ya fi shi, kakkure na wancan. Inna husnal ahadi min al iman.
A tsare tsohuwar dangantakan na yana daga cikin imani. Matan lokacin da nake tare da ita ta yi iyakar ƙoƙarin da ta taimake ni, to har yanzu ban mancewa da ita. Don haka dan ka samu wata ɗiyan mai kuɗi, kakka mance da wannan ɗiyar talaka. Don haka a cikin harkar kasuwanci kana da kwastoman da kuka saba da shi, to don ka samu wasu kwastomomi kada ka watsar da wayancan na farko. Duk abin da kuke yi ka saba da wasu kuna arziki da su, to don Allah ya kawo ɗaukaka kada ka watsar da mutane. Tsohin abokanka, tsohin abokai kuna tare, kun yi makaranta tare, ko kun yi wasan ƙasa tare, ko kun yi makarantar allo tare, ko makarantar boko. Yanzu kai Allah ya ɗaga ka ta hanyar wani aiki da ka samu, ko ta hanyar gidanku da adda arzikin kuɗi, ko kuma ta hanyar siyasa ka san ka zan babban mutum, ka tuna da tsohin abokanka. Inna husnal ahadi min al iman. Don haka balle abin da ka zauna ka ɗaukan ma kanka ka ce za ka yi, zan gina muku masallaci, zan gina muku makaranta, zan ba da mota kaza, zan kai wani wuri kaza, zan taimaka ma ɗalibai. Balle wurin kamfen ka kwasa da yawa, ka runguma, ka ce in dai na ci zai muku mene ake can famfon farago. Bari mu ɗauki tsohon alƙawali. Eh, ka yi tsohon alƙawali, ka yi alƙawali sosai, zan gyara titi. Mu can akwai wanda ya ce idan ya ci zai gyara hanya, wata hanya cikin kwana 100. Wata hanya ce mai rikici, duk masu mulki da yawa ana cikin takaici sun wuce ba su gyara ta ba. Gwamnoni sun yi ta zuwa suna wucewa ana tunanin su gyara hanyar nan, ba su gyara ba. To shi da ya zo kamfen sai ya ce zai gyara ta da wata kuma ta can wani wuri irin ta cikin kwana 100 na farko zai yi ta. Wata 3 da kwana 10. To mun ji, to in Allah ya baka kai yaya? Wa aufu bi ahadillah idza ahadtum wala tanqudul aymana ba'da tawkidiha wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha tattakhiduna aymanakum dakhalan bainakum an takuna ummatun hiya arba min umma innama yablukumullahu bih. Jama'a, alƙawalin nan da kuke jaraba ku Allah ke yi, za a gani in na samu kaza zan yi kaza. To in abin ya samu ko Allah zai duba ya gani za ka yi ko ba za ka yi ba, kakka saba. Don haka duk wanda ka san baka iyawa, kakka ɗauki alƙawalin neman kawai a bi ka amma don ka yaudari mutane. Shine tattakhizuna aymanakum dakhalan, dakhalan bi ma'ana khadi'a, yaudara. Kakka yi alƙawalin yaudara, Allah ya hana. Don haka wannan aya tana karantar da 'yan siyasa darasi mai yawa, tana karantar da malamai darasi mai yawa, tana karantar da sarakuna darasi mai yawa, tana karantar da ma'aurata darasi mai yawa. Lokacin da ake zumuɗin soyayya, kowa ya ce zai yi kaza, zai yi kaza tsakaninsu, amma kwana biyu da an haɗu shikenan shaidan ya zo ya ɓata musu tsari, a shiga zaman ƙiyayya ba gaira ba sabat. Kuma ga ni'ima Allah ya bayar, ko kuma don jarabawa an ga talauci, shikenan sai a warware alkawali. Wannan jaraba ku Allah yake yi. Allah ya ce wala yubayyinanna lakum, kuma lalle Allah zai bayyana muku yawmal qiyamati, ranar tashin kiyama, ma kuntum fihi takhtalifun, abin da kuka kasance kuna saɓani a cikinsa. Allah zai saka ma kowa da aikinsa, min khairin wa shar, ko alheri kai zaka gan shi, ko sharri kai zaka gan shi. Wallahi mu riƙa tunawa ba nan za a dawwama ba. Ka cika baki ka faɗi abin da ka ga dama, ka ɗauki alƙawari yadda ka ga dama, sai lokacin cikawa ya yi ka dare ka kauce, to fa za a zo ranar tashin kiyama. Wala yubayyinanna lakum yawmal qiyamati ma kuntum fihi takhtalifun. Sai Allah ya ce
ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن يضل من يشاء ويهدي من يشاء ولتسألن عما كنتم تعملون.
Wannan aya kuma babin kaddara ne. Alqadaru qudratillah, qudratullah. Kaddara, in aka ce kaddara to abu ne da ke nuna ikon Allah. Shi Allah mai iko ne yayi yadda ya ga dama, kuma la yus'alu amma yaf'al, ba ya sa a tambaye shi a ce don me kai ba. Wahum Yus'alun, bayi ake tambaya, duk abin da kai sai an tambaye ka, kamar yadda aya za ta gaya mana. Sai Allah ya ce walau sha Allah, da Allah ya so, laja'alakum, da ya sanya ku dukan ku mutane, ummatan wahida, ku zama jama'a iri ɗaya masu aƙida guda, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Da kowa ya wannan kalmatu shahada, ya shaida da tauhidi tsintsa ba shirka, da kowa ya tsaya ga biyayya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sunna tsintsa ba bid'a, da kowa ya tsaya akan hanyar gaskiya, amana da gaskiya, babu ƙarya, ba yaudara, ba cin amana. Inda Allah ya so da haka zai yi ku kowa mutumin kirki, walakin sai dai ba haka Allah ya so ba. Yudillu man yasha, yana batar da wanda ya so batar da shi cikin babin me kaddara, wa yahdi man yasha, yana kuma shiryar da wanda ya so cikin babin kaddara. Amma cikin babin shari'a ha sai ce faman sha'a falyu'min.
فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر.
Wanda dai so imani, ga imani nan an kawo, an aiko da manzo, ya zo da littattafai ko ya zo da littafi, ya kuma yi bayani, kuma ko ya wuce malamai an ba su ci gaba da bayani, magada annabawa. Saboda haka an baka zaɓi. Wa hadainahu najadain.
وهديناه النجدين.
Mun shiryar da mutum hanya biyu, ga ta alheri, tauhidi, sunna, gaskiya, ga ta sharri, shirka, bid'a, zalunci. Wa man sha'a falyakfur. Wa hadainahu najdain kenan. Kuma ya ce inna hadainahu.
إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا.
Lalle mun shiryar da mutum hanya ta alheri, ba abin da ba a bayyana ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har da yadda ake shiga kashi yayi bayani, babu abin da ya bari. Yadda za a bauta ma Allah, yadda Allah yake da siffofin shi da sunayen shi da ayyukan shi duka yayi bayani. Tauhidin uluhiyya, rububiyya, al-asma'u was sifat duka yayi bayani. Yadda za a bauta mai, sallah, zakka, azumi, hajji, babu abin da aka bari ɓoye. Yadda za a zauna da iyaye da makauta da dangi da duk abokan zama, kasuwanci, noma, kiyo, siyasa, mulki, babu abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bayyana muna ba. Don haka imma shakiran, ko mutum ya zama mai godiya ga Allah ya bi wannan tsarin, wa imma kafura, ko ya zama mutulu ya ƙibin abin ya saba ma Allah. To wannan babin shari'a kenan, an baka zaɓi. Amma babin ƙaddara can kuma wanda yake can ga hannun Allah, shi ya riga ya zaɓi waɗanda za su bi hanyar ƙwarai da waɗanda ba za su bi hanyar ƙwarai ɗin ba. Haka ya yi bayan shi kashi biyu. Huwa allazi khalaqakum faminkum kafirun.
خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن.
Na'am.
والله بما تعملون بصير.
Allah shine wanda ya halice ki nau'i, ya halice ku nau'i biyu. Faminkum kafirun, cikin ku akwai kafiri, wa minkum mu'min, cikin ku akwai mu'mini. Ma'ana jinsi mu'minai, jinsin kafirai, haka za a rayu kun ba a barin haka nan. Amma ana iya samun aron hannu, mutum da yana can sai ya dawo nan, da yana nan sai ya koma can. To duk kaddara ce ke kira, duk inda kake ƙarshe ake kallo. A ƙarshe a ina mutum da me ya cika, da imani ko da kafirci. Akwai wanda sai da aka je wurin yaƙi yana cikin kafirai yana yaƙar musulmai, sai kalimatu shahada ya dawo sahun muminai, aka kashe shi, sai aljanna. Bai taɓa yi ma Allah ko sujada ɗaya ba ta sallah, bai taɓa sallah ba, bai taɓa azumi ba, bai taɓa wani halartar wani wa'azi ba. Shi kawai nan take ya canza ya kuma mutu nan take, shikenan kuma ya shiga aljanna. To wannan fadlullah yu'tihi man yasha. Don haka babin kaddara ce wannan. Walau sha Allahu laja'alakum ummatan wahida walakin yudillu man yasha wa yahdi man yasha wala tus'alunna, kuma lalle za a tambaye ku Yawmal qiyamati, ranar tashin kiyama, amma kuntum ta'malun, daga abin da kuka kasance kuna aikatawa. Wannan aya akwai irin ta da yawa cikin Alkur'ani wayanda yake cewa walau sha'a rabbuka.
ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين.
Allahu akbar.
إلا من رحم ربك.
Allahu akbar.
ولذلك خلقهم. وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين.
Suratu Hud kenan. A suratu Yunus kuma ya ce walau sha'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum.
ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا. أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين؟
Ka gani, Allah ya ce da Allah ya so mahalicinka la'amana man fil ardi kulluhum, kuma ya ce jami'a. Wa ba'da kullin akkadu bi ajma'a jam'a ajma'una thumma juma'u. Duk adawatu tawkid ne, tawkid ba'da tawkid. Bayan kullu ana taukidi da jami'u da ajma'u da jama'a da ajma'una. Saboda haka shine ne ya amfani da la jama'a la ja'ala nasa la amana man fil ardi kulluhum. Ai kulluhum taukidi ne, amma kuma sai ƙara taukidi jami'an, duka, wato duka kuma duka duka. Da kenan ba wanda za a bari wanda ba mumini ba, da Allah ya so. Yana da iko ha ko ba da iko? Kaga wanda ya tabbatar da alƙadaru ƙudratullah, ita ƙaddara iko ne na Allah, yana da ikon kowa ya yi imani. Dan duk wanda ya kafirce ba ya gagari Allah ne ya ƙi shiga musulunci ba, a'a, ƙaddara haka Allah ya ƙaddaro mashi kawai. Don haka kai dai in ka samu imanin ka gode, falala ce ta Allah, falala ce ta Allah. Domin kai da wancan duk kayan shi ne, yana yadda ya ga dama da ku ne. An gane ko? Kamar kai ne ka shuka geron ka yayi ka girbe, in ka ga dama ka yi sadaka, in ka ga dama ka sayar, in ka ga dama ka aje gida a ci, in ka ga dama ka raba biyu, wannan ka yi sadaka, wannan ka ci, wannan ka yi kyauta, wani ma ka aje shi iri. Saboda me? Saboda naka ne. Akwai wanda ya sai zai ce maka don me? To haka abu yake. To yadda Allah yake da kayan shi ya fi yadda kake da kayanka. Domin kai kayan geron nan naka, kai baka yi irin ba, kai ka halarci irin ba, ba kai ka hidda shi cikin ƙasa ba, ba kai ka bashi ruwa ba, ba kai ka bashi iska ba, ba kai ka halarci taki ba, ba kai ka bashi rana wadda yake amfani da ita har amfani ba. Ai shuka sai ta samu ruwa ko da rana da iska da taki. To duk kayan wane ne? Ƙasa fa. To ka gani duka wannan na Allah ne, amma kuma gashi kana abin da ka dama da su. Gonarka ka je ka sari daji kawai ka ce gona ta, a kada a raya ba wanda ya sai shigo, ka ce gonarka ce. In ka ga dama ka sa gero, in ka ga dama ka sa wake, in ka ga dama ka sa kaza, ka sa kaza, duk abin da kake so ka shuka, ba mai ce mu wani dan me, sai dai a baka shawara. To kai fa kenan da baka mallaki abin da kyau da kyau ba, amma balle shi da ya halicci kayan shi ba tare da wani ya taimaka mashi ba, ko wani ya ba shi shawara ba, ko wani yana da wani ikon da zai ce mishi dan me ba. A'a, sai ya gama wani ya zo ya ce a'a wai shi ga yadda za a yi. Ina lahul khalqu wal amr. Walau sha'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'a afa anta tukrihun nasa. Allah ya ce wa manzon Allah da yake damuwa akan wasu ba su imani ba, kana iya tilasta mutane har su zan muminai? Manzon Allah kama kanka kawai, ka tsaya ka yi da wanda ya shigo, wanda bai baka haƙura, haka Allah ya so. In kuma kana iyawa, a wata aya ce ka hau sama ka ɗauko wata aya banda ƙur'ani ka nuna musu su yi imani, ko kuma ka shiga can cikin ƙasa ka yi kwararo, ka je can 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 cikin ƙasa ka samo wata aya wadda ta yi ƙur'ani sa a gane, ka karanta musu su yi imani in kana iyawa. A ina manzo Allah bai da wannan iko. Wato babu abin da ke sa a shirya kamar ƙur'ani. To an karanta shi kuma mutane ba su yi imani ba, to sai dai a yi mi? Sai dai a haƙura da su kawai.
Allah ka tabbatar da mu akan imani. Walakin yudillu man yasha wa yahdi man yasha wala tus'aluna yawmal qiyamati amma kuntum ta'malun. Sai Allah ya ce:
ولا تتخذوا أيمانكم دخلا بينكم فتزل قدم بعد ثبوتها وتذوقوا السوء بما صددتم عن سبيل الله ولكم عذاب عظيم.
Sannan Allah ya tsoratar da bayi daga riƙon rantsuwa ta yaudara don a samu kuɗi ko a samu mulki ko a samu aure ko a samu jari ko a samu wata ɗaukaka. Kada ka yadda ka yi amfani da rantsuwa don ka samu ciniki. Duka ana yi ko ba a yi? Mutum ya rantse da Allah amma ba da gaske ba ne, don ɗaya ya samu sa'a ne ya wawura, ya samu sa'a a amince mai ya yi yaudara. Wasan iyakarsu masu rantsuwar ƙarya don a amince musu su ɗebi dukiyar mutane, su samu sa'a su yi abin da zai amfanin su ga rayuwarsu kaɗai. Sai Allah ya ce: wala tattakhidhu aymanakum dakhalan bainakum. Kada ku riƙi rantse-rantsenku su kasance yaudara tsakaninku. Ku daina rantsuwar ƙarya don ku yaudari junanku. Fatazilla qadamun, sai ƙafa ta zame ta darje, ba da subutiha, bayan ta tsayu. Hafiz ibn Kasir rahimahullah ya ce magana ake yi ga wanda man kana alal istiqamati fahada anha, wanda yake akan hanyar gaskiya sai ya kauce don ya biya buƙatar shi. Mutumin kirki, ahlus sunna, mai tauhidi, mai riko da sunna, mai riko da mu'amala kyakkyawa, sai ya ga kai harkar ga ko ba ta yi wa mutum ya tsaya kawai da imani kawai babu kuɗi, bari a ɗan kauce a ɗan samo kuɗi. Sun matakunu min ba'dihi qauman salihin, yadda mutane annabi Yusuf suka yi. Sai mutum ya kauce, ila ya shiga siyasa kuma ya ta yaudara, ko ya shiga wata harkar 419. Da yawa ana samun mutum mai aƙidar da aka san mai aƙidar ƙwarai ne, sai ya koma ɗan 419. Haka ne ko ba haka ba? Da yawa ana samu. Ga komi ka gani lahiya lau, siffa ta addini ta mai addini, amma sai ya kama sana'ar ƙarya, ya kama zuwa yana mutane rantsuwar ƙarya. Wani ma zai je wurin wani mai kuɗi ne ya rantsuwa, ƙungiyarmu ana neman taimako, an ce a kawo kaza, malam wani ya aiko ni ya ce in zo in gaya maka ana son a je wa'azi, ana son a yi wa'azi, ana son a taimaki marayi, ka kawo naka. Sai a bashi sai ya gaba. Ana samun su ba samu? Ana samu. Allah ya ji kan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Wani ya taba zuwa banki, ya iya signature din malam, sai ya cika cek ya je da sunan malam. Kenan sai shi mai bada accountant, mai bada kuɗi, sai ya ga kuɗin, kai kuɗin ga sun yawa, malam bai saba ce da kuɗi haka. Sai ya kira malam a waya, tunda ka san banki akwai lambar mutum. Sai ya kira malam ya ce, malam a yi haƙuri, wanda ka aiko an sa kuɗi da Allah mun ɗan riƙe shi, layi ne ɗan yawa, a ɗan yi haƙuri, ga yanan zai zo za a kawo. Sai yana ba malam haƙuri don mutumin ya daɗe kafin ya kawo gare shi. Shi yana ba malam haƙuri, ko kuma hikima ce ya yi don ya gano gaskiya al'amarin. Sai malam ya ce yanzu yana ya ce ga yanan kusa da, ya ce to kada ka bashi kuma kada ka kama shi. Shi kenan an warware matsalar. A bashi ya wuce, amma kada a bashi kuɗin. To yanzu sa hannun nan ai kamar rantsuwa ce yayi, kuma gashi da sunan mutumin kirki, kuma ya zo daga mutumin kirki. Shi ne Hafiz ibn Kasir ya ce mutumin kirki ya zo ya kauce daga hanyar daidai, fahada anha wa zala an dariqil huda, ya karkace daga hanyar shari'a, bi sababil aymanil kha'ina, saboda rantsuwar cin amana da yayi, almustamila ala saddi an sabilillah, Wadda ta ƙunshi hana wasu bin hanyar Allah. Idan kai mutumin kirki ne wanda aka san ka malam wani, wani kila ma ba musulmi ba, sai ka saba kai mai 419, Allah ya kiyaye. To daga nan sai kyaman musulunci ta shige shi. Haka ne ko ba haka ba? Saboda ɗan agaji ya zalunce shi, ko alaramma ya zalunce shi, ko shugaban ƙungiya ya zalunce shi, ko malam wani mai wa'azi ya zalunce shi, ko liman wani. La haula wala quwwata illa billah. Ko ladan wani ya zalunce shi. To daga nan sai shi ji kyamar addinin nan. Yanzu wane ne sanadin kyamar addinin? Shi wanda ya wannan yaudara. Kaga shine fatazilla qadamun ba'da subutiha, sai kafarka ta zame bayan da tana tsaye dararam daren daƙam. Wata zuƙu su'a, sai ku zo ku ɗanɗani mummunan sakamakon aikinku, bima sadattum an sabilillah, saboda saddu an sabilillah da kuka yi, saboda kun hana wasu gane gaskiya. Kai da ake gani mutumin Allah, ka zo ka ci amana, sai wani mutumin banza ya ƙara ƙarfi ga cin amana, ka hana shi gyarawa. Wanda ke hangen addinin nan naku kamar na ƙwarai ne, yanzu ya ga kai na ƙoli kayi mugun abu, sai ya fasa shiga musulunci. Ashe ma abin duk ɗaya ne. Kaga kayi saddun an sabilillah. Wa tadhuqu su'a bima sadattum an sabilillah wa lakum azabun alim, kuma kuna da azaba mai raɗaɗi ranar tashin kiyama. Don haka mutumin da duk yake kan hanyar ƙwarai, to yayi ta taka tsantsan da haƙoƙin mutane, yayi ta ƙoƙarin kyakkyawar mu'amala da mutane. Kyakkyawar mu'amalarsa kawai kira ne zuwa ga addinin musulunci. Idan ka samu kanka ɗaya daga cikin waɗannan da na ba da misali da ire-irensu, to don Allah ka sani kai jakadan Allah ne, kai jakadan shiga musulunci ne, kai jakadan riko da sunna annabi ne sallallahu alaihi wasallam. To ka riƙa ba da kyakkyawan misali, ya zama magana ka daidai da mi da aikinka. Kaga daidai da ayat can da muka karanta jiya, inna allaha ya'muru bil adli wal ihsan. Wani malami ya ce adalci shine ka bauta ma Allah babu shirka, ihsani shine ya zama zuciyarka ta yi daidai da maganarka, aikin ka ya daidai da, wato zahirinka ya daidai da baɗininka. Kakka zo wurin wa'azi ka yi ka langashe, ka yi kana kabbara, amma in ka tashi kai ɗan fuwan nayin ne. Kaka yi haka nan. In kana haka nan kana saddun an sabilillah, kuma za ka ɗanɗana mugun abin da ka girba. Subhanallah, ina tunawa da wani alaramma, subhanallah, ya taso daga wani wuri ya zo ya bakwance mu a nan Kwantagora. Malam ƙur'ani a wurin shi lahiya lau, tilawa da tajawidi da harda, kai hadda wasu salailan yadda ake riƙe hadda ayoyi mutashabihat wurin shi na koya. Bawan Allah na in gaya maka, ya samu shiga, mun kai shi makarantar mu da an buɗe mishi nan, an buɗe mishi nan, ya ga wata yarinya ya ce yana so aure. Aka zo aka ce to ya turo, sai ya tura ni. Babban wakilinsa kuma waliyinsa. Sai na je na ce to gaskiya ni ban san tarihin shi ba, ni kaji kaji yadda ya zo mana a yanzu muke mu'amala da shi. In za a yi magana aure sai na samu mutanenmu can inda ya hito ɗin nan an bincika mana tarihin shi. Amma a haka kam ni fa a ce na tsaya mashi, ai sai aka yi ta ganin laihina. Har da uban yariyar ya ce ya mutum haka ɗalibi haka sama da ƙasa ya zo wurinmu ya daɗe, wai a ce wai ba zan tsaya mashi ba, sai an yi wani tone-tone. Shikenan sai aka yi fakin ɗina, aka ci gaba da yi. Ai malam ya je ya yanka mai sadaki, to kun babu kuɗin biyan sadaki, sai ya ce ya zo wani wuri su haɗu. Suka zo wani wuri suka haɗu, shi ya ba shi kuɗin sadakin, ya ce je ya kai mai yayan shi.
Shi uban diyar shi ya shiga sirri da shi wani lungu, ya ba shi kuɗin sadakin gaba ɗaya don so da yake mashi. Ya ga mutumin Allah zai ba shi diyar shi. Ya ce ga kuɗin sadakin da aka yanka ma, je can gidan wa yayana wana ka ba shi kuɗin, ka ce ga kuɗin sadakin ka kawo. Kaga daga nan sai ya ci gaba da hidima kawai ya zartar da aure. Ai da ya kama kuɗin sadakin sai ya balle, har yanzu ba mu san inda yake ba.
Ya yi aure.
Ta zo da sauƙi ko ba haka ba? Ta zo da sauƙi kenan.
A malam ya baku da Qur'ani.
Ya ba mu da Qur'ani ko? Ya tahi. Wal iyazu billah. Ai da ya je wani wuri ma da aka matsa da shi, sai ya haɗa kai da wata mata, sai ta bugo can bayan kwanaki da yawa ko watanni ko shekaru, sai ta bugo tana cewa wanan nan da kuka sani ya mutu. Kuma daga baya aka gano bai mutu ba, yana nan. Saboda ya yi yaudara wurare da yawa, ba wai wannan ne kawai ba, ya anshi kuɗin kujerun Makka wani wasu wurare, ya ce zai je ya kai ya biya musu kujerun Makka. Wala tattakhizu aymanakum dakhalan bainakum fatazilla qadamun ba'da thubutiha wa qad ja'altum Allaha wa tadhuqu as-su'a bima sadattum an sabilillah wa lakum azabun alim azim. Kuna da azaba mai girma, jazakumullahu khaira. Wal iyazu billah. Wannan magana ce ta mutanen da ke da fuska ga addini, su ji tsoron Allah kar su cuci addini. Ka tsaya inda aka san ka, abin nan da ka sa gaba to ka riƙa yin halayen shi. Wannan mukami da aka baka na kaza cikin addini a kowace ƙungiya, wannan ko ina ana samun haka, ba wai sai ƙungiya kaza ba, babu inda ba a samun na ƙwarai, ba inda ba a samun mayaudari. Allah shi kare mu. To sai Allah ya ce
ولا تشتروا بعهد الله ثمنا قليلا إنما عند الله هو خير لكم إن كنتم تعلمون.
Allah ya ci gaba da cewa wala tashtaru bi ahadillahi, kada ku sayar da alƙawalin Allah da kuka yi samanan qalila, da 'yan kuɗi 'yan kaɗan. La ta'tadu anil aymani billahi arada alhayati dunya wa zinataha. Kada ku musanya rantsuwar da kuka yi da Allah da ɗan abin duniya. Wannan samanan qalila duk abin duniya ake nufi. Qul mata'ud dunya qalil, duk daɗin duniya, duk tarkacen duniya, duk kayan alaton duniya kaɗan ne in aka kwatanta da alaton lahira, da daɗin lahira, da abin da ke cikin aljanna. Kada ka yadda ya zama canjin wancan na har abada. Don haka duk abin da za a baka ka yi yaudara ɗan kaɗan ne bisa ga sakamakon wanda zai cika alkawali ya samu abu ɗan kaɗan. Domin in ka yi alkawali ka cika don Allah, to abin da Allah zai baka shine na har abada, sakamako ne na har abada. Don haka wala tashtaru bi ahadillahi samanan qalila, kada ku yadda ku yi rantsuwa da Allah don ku samu abin duniya. Shine ma'ana, shine wala tashtaru bi ahadillahi samanan qalila. Kakka rantse da Allah don ka samu abin duniya. Ko kujerar gwamna za ka samu, samanan qalila ce. Kujerar shugaban ƙasa ma za ka samu, kai rantsuwar ƙarya, hiya samanun qalil. Balle 'yan mota da za ka samu, ɗan gwangwanin mota, kowace irin mota ce, balle ɗan jari, balle duk wani abin za a baka na duniya, ka rantse da Allah dan ka same shi, wannan samanan qalil, kakka nemi wannan abin, abin duniya ne ɗan kaɗan zai zo ya ƙare. Inna ma inda Allahi huwa khairul lakum, lalle abin da ke wurin Allah na sakamako ga masu gaskiya, ga masu cika alƙawali, ga masu tsare amana, shine alheri. Huwa khairul lakum, shine kawai alheri gare ku, in kuntum ta'lamun, inda kun sani. Sai ce
ما عندكم ينفد وما عند الله باق ولنجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Sai Allah ya ce ma indakum, duk abin da ke gare ku. Ma ismu mausul min siyagil umum, ismu mausul yana da cikin sigogin gamewa, wato komi da ke wurinku. In dai abin da ke wurinku ne, jama'a, me ke wurinmu? Abin duniya, Kuɗi, mata, mulki, abinci da abin sha da sauransu da 'ya'ya, duka suna tabbata ko suna karewa?
Haka ne ma.
Duk abin da kuke gani kuke wani yaudara da ƙarya saboda shi, yanfadu, zai ƙare. Wa ma inda Allahi, abin da ke koke wurin Allah, baƙin, shi ke dawama. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Ku dai kuna zaɓin rayuwar duniya ne ku saba ma Allah saboda ita, alhali lahira ita ce tafi kuma ita ce ke tabbata, amma duniya ba ta tabbata, ita kanta ba ta tabbata ba, balle abin da ke cikinta. Sawabuhu lakum fil janna baqin lan qida, fil jannati ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Aljanna daɗi zalla cikinta, akwai abin da ido bai taba gani ba na ni'ima, kunni bai taba ji ba, zuciya ba taba auna shi ba. Wato daɗi ne wanda baka ma san iyakar shi ba, sai dai wanda ya je ya gani. Allah ka sa mu je mu gani.
Amin.
Wani yana cewa wai Allah ya sa kowa ya cin mai ko ya riga kowa shiga ko? To Allah sa ka cin mu a ciki. Allah ka ba mu aljanna. Ma indakum yanfadu wa ma inda Allah baq. Wani malami yake cewa akan wannan, yake cewa almalu yanfadu hilluhu wa haramuhu yawman wa yabqa fi gadin athamu, laysa at-taqiyyu bi muttaqin li ilahihi hatta yadiba sharabuhu wa da'amu. Yace almalu yanfadu hilluhu wa haramuhu, ita dukiya halalinta ka tara ko haramun ne ka tara, duk za ta ƙare. Mai dukiya haram za ta yi mi? Za ta ƙare. Wanda ya samo dukiyar halas za ta yi mi? Za ta ƙare. Yauman, wata rana za ta ƙare. Wa tabqa fi gadin asamu, amma gobe zunubin nana. Mutum ya samu 1,000, ya samu 2,000, ya samu miliyan 1, ya samu miliyan 2, ya samu 100,000 kaza, ya samu miliyan biliyan kaza, duk nashi ne, amma na haramun za su ƙare, ko da ran shi ko ba da ran shi ba. Amma fa duk zunubin da ya ci ya tara a kansu shi bai ƙarewa, gobe za a yi bai hisabi a kai. In ko ta halas ce mutum ya tara tun daga naira 1 har zuwa billions, biliyoyi, to su kuma su ma za su ƙare, kuma za a yi hisabi a kai. Sai dai hisabin wannan mai sauƙi ne, ya nemo ta hanya mai kyau ya kashe ta hanya mai kyau. Shi ko wancan ya nemo ta hanya mara kyau, ko ya kashe ta hanya mai kyau akwai matsala, balle ya kashe ta hanya mara kyau. Ya ce laisa taqiyu bi muttaqin li ilahihi, mai tsoron Allah bai zama mai tsoron Allah. Duk yadda ka kai ga takawa, baka zama mai takawa a ce maka taqiyi hatta ya ɗiba sharabuhu, sai ya zama abin da mutum ke sha halas ne, waɗa amuhu, da abin da yake ci halas ne, abin da yake sayawa da sutura halas ne, abin da yake hawa na abin hawa halas ne, gidan da yake kwana na halas ne. To sannan ne zai zama mai takawa. Amma ga aƙida ga ibada, amma ba a cin halal, ba a shan halas, ba a ɗaura halas, ba a kwana cikin halas, ba a hawan halas. Wa mad'amuhu haram, wa mashrabuhu haram, wa malbasuhu haram, wa ghudhiya bil haram, fa anna yustajaba la. Ta ina za a karɓa mashi? Ai manzo Allah ya faɗi wannan, ya ce ya ambaci wani mutum, gashi ya yi doguwar tahiya, gashi ya yi gaja-gaja, ya yi kutu-kutu da ƙura, amma fa gashi abin da yake ci haram, abin da yake sha haram, suturar shi haram, kuma tun yana yaro da haram aka ciyar da shi har ya girma. Gashi ya daga hannu yana ya rab ya rab, ya kira Allah da sunan shi cikin sunaye manya-manya waɗanda jami'a wanda ake karɓa addu'a da kiransu.
Annabi ya ce ta yaya za a karɓa mishi addu'ar shi tunda yana cikin haram? Saboda haka dukiyar da ba ta halas ba su daina baka sha'awa. Ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baq wala najziyanna alladhina sabaru ajrahum. Allah ya ce kuma lalle za mu saka masu haƙuri da ladarsu bi ahsani ma kanu ya'malun, da mafi kyawun abin da suka kasance suna aikatawa. Masu haƙuri da halas su ba haram komi kusancin shi za su shiga aljanna. Allah ka ba mu. Barakallahu li wa lakum walhamdulillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum.